Sun dagewa a gyara. Ba a gyara.
Kun shirya? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Talata, yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Hajj. Afwan. Muna cikin tafsirin suratul Mu'minun. Wanda muna cikin tafsirin sura abinan, muna cikin tafsirin aya ta nawa? Walladhina hum
Za mu tashi 8. Wadda mu tashi aya ta 10.
Walladhina hum li amanatihim, ba mu kammala ta ba.
Na'am.
Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kafin mu shiga, muna so mu mika ta'aziyar mu ga ƴan uwanmu ko bisa rasuwar ƴan uwanmu a harin da aka kai wa sojoji a Delta State 14 ga wannan wata, wato watan uku shekarar miladiya, wanda sun tafi domin su wato sasanta wani rikici da yake faruwa a wani ƙauye ko a wani gari a cikin Delta State. To amma sai aka samu wasu 'yan ta'adda wanda suka yi musu kwantan ɓauna, suka halaka kusan sojoji 17, yawancinsu musulmi ne. Akwai mutum ɗaya da ba a gan shi ba, shi ne na 18. Da haka ‘yan uwan musulmi da suke cikin wannan tawaga, sa su a addu'o'inmu. Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu kurakuransu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yalwata musu makwancinsu, ya haskaka musu kabarinsu. Allah ya sanya aljannar firdausu ce makomarsu. Abinda suka bari a baya, Allah subhanahu wataala ya kula musu da su, ya jibinci al'amarinsu. Waɗanda ma ba musulmi ba da suke cikin wannan abu da abin ya faru ga su, muna miƙa ta'aziyar mu ga ƴan uwansu. Allah ya ba su juriya da haƙuri da dangana, kuma su ma Allah ya kula da bayansu. Muna miƙa ta'aziyar mu ga duka shugabannin sojoji wanda irin wannan abubuwa yake ta faruwa da su a wasu lokuta, a yunƙurinsu da ƙoƙarinsu na sun tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kare rayukan mutane da kare dukiyoyinsu. Muna miƙa ta'aziyar mu gare su, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana wannan damuwa. Muna tawassuli da azumin da yake bakinmu da kuma albarkar waɗannan kwanaki masu albarka. Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuran Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana damuwar mu, dukkan wani abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana shi, dukkan wata barazana da tashe-tashen hankali da kashe-kashe da sace-sacen mutane Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Allah ya sa ya zama labari. Ubangiji subhanahu wataala ya kinsa wa shugabanninmu hanyoyin da za su kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ya ɗora mu akan hanyar da take ta daidai, ya nuna mana abin da yake gaskiya ya ba mu ikon binsa, ya cire mana son zuciya da ƙeta da ta cika zukatan wasu da rama daga cikinmu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa addu'o'inmu a cikin wannan wata mai albarka. Akwai, kamar yadda kuka sani, a babban limaminmu na wannan masallaci yana fama da jiki, duk da dai yana samun sauƙi alhamdulillah. Muna tafsiri, yana fitowa muna tafsiri da shi, kuma yana halartar salloli a wannan masallaci, amma duk da haka yana buƙatar addu'ar mu. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya yi masa damuwarsa. Allah subhanahu wataala ya ba shi jinkiri mai amfani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wataala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, sune waɗanda suke kiyaye amanoninsu da alkawarinsu. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, sune kuma waɗanda suke kiyaye sallolinsu. Allah ce ulaika humul warithun, waɗannan sune magada. Allazina yarithuna alfirdausa, waɗanda za su gaji firdaus, aljannar firdaus, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Jiya mun yi magana mai tsawo akan wannan aya wanda ya shafi amana da alkawari da girman sha'aninsu a cikin addinin musulunci, wanda kuma malamai suka bayyana cewa da amana da alkawari duk wani abu ne da bawa ya ɗauka. Akwai amanar da take tsakaninsa da Allah da alkawarin da yake tsakaninsa da Allah. Akwai kuma amanar da take tsakaninsa da ‘'yan uwansa mutane da alkawarin da suke kullawa da ‘'yan uwansa. To kowace irin amana wajibi ne bawa ya kiyaye ta, ya kiyaye amanar da take tsakaninsa da Allah, amanar dokoki da Allah ya kafa masa na yayi kaza kada yayi kaza. Wannan amana ce da Allah subhanahu wataala ya danka masa, ya danka masa amanar shari'arsa na abubuwan da ya halatta masa da kuma abubuwan da ya haramta masa da kuma ibadar da ya dora masa. To duka ya kula da wannan, kula ne da amana. Sannan akwai amana tsakaninsa da ‘'yan uwansa mutane wanda za su bar masa, sawa'un amana ce ta dukiya ko kuma amana ce ta sirri ko kuma amana ce ta ainihin mutunci, amanar iyalai. Dukkan wani nau'i na amana wajibi ne mutum ya ga ya kiyaye, kuma wannan sifa ce daga cikin sifofin masu shiga aljannar firdausi. Wanda duk ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sifofi, to babu shakka imaninsa ya ragu gwargwadon yadda wannan sifa ko waɗannan sifofi suka ragu tare da shi. Gwargwadon yadda za su shiga, gwargwadon yadda imaninsa zai cika. Cin amana da karya yarjejeniya yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, balma yana daga cikin alamomin munafici. Duk mutumin da zai sifantu da sifar cin amana ko da sifar Karya alkawari idan an yi da shi, ko karya yarjejeniya idan aka yi da shi, saboda ya sifantu da wani ɓangare na sifar munafici. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha, idza tumina khana, wa idza haddatha kadhaba, wa idza ahada ghadara, wa idza khasama fajar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sifofi guda biyu ko ɗabi'u guda biyu guda huɗu wanda duk suka kasance tare da shi, waɗannan ɗabi'u guda huɗu suka kasance tare da shi, kana munafiqan khalisan, annabi ya ce ya zama tataccen munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha, hatta yad'aha. Wanda kuma duk ya zanto yana da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u guda huɗu, to yana da wata ɗabi'a ta munafici har sai lokacin da ya batta. Annabi ya ce idza tumina khana, idan aka bashi amana ya ci amana, wa idza haddatha kadhaba, idan kuma yayi magana to yayi ƙarya, wa idza ahada ghadara, idan an yarjejeniya da shi ya karya yarjejeniya, wa idza khasama fajar, idan kuma ana husuma da shi yayi fajirci, yayi rashin tsoron Allah. Babu shakka wannan yana nuna maka cewa riƙe amana wani ginshiki ne babba daga cikin ginshikan addinin musulunci kuma ginshikai na imani. Hakanan kiyaye alkawari ko yarjejeniya shi ma wani babban al'amari ne daga cikin manyan al'amura na imani. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da kyakkyawar salsala daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk sanda zai mana huɗuba, wato a mafi yawancin lokacin da zai mana huɗuba, a cikin huɗubarsa sai ya ce da mu la imana liman la amanata lah wala dina liman la ahda lah. Nabi ce babu imani ga wanda ba shi da amana, babu kuma addini ga wanda baya kula da alkawari ko yarjejeniya. Wannan yana nuna maka ƙarfar alaƙar da take tsakanin imani da riƙe amana. Gwargwadon yadda mutum zai riƙe amana, gwargwadon yadda imaninsa zai cika ya ƙarfafa, gwargwadon yadda zai yi wasa da amana ko ya ci amana, gwargwadon yadda zai rasa imaninsa. Hakanan al'ahdu, yarjejeniya da za a yi da mutum, gwargwadon yadda zai kiyaye ta, gwargwadon yadda yake nuna addininsa a ransa ko addininsa a tare da shi. Saboda haka karya yarjejeniya alama ce ta ƙarancin addini na mutum. Amana sifa ce daga cikin sifofin annabawa da manzannin Allah. Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul shu'ara ya hikaito mana daga annabawa daban-daban, Nuh, annabi Hud, annabi Salih, annabi Lut, annabi Shu'aib. Kowanne daga cikin waɗannan annabawan ya jaddada wa mutanensu cewa inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne mai amana a gare ku, lalle ni manzo ne mai amana a gare ku. Haka nan annabi Musa alayhi salam, kamar yake cikin suratul Dukhan, yana ga wa Fir'auna da zabaniyawansa an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin. Ku bani bayan Allah, wato banu Isra'ila da kuke riƙe da su, ya ce inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne mai amana a gare ku. Kai hatta mala'iku Allah ya sifanta su da amana. Shugaban mala'iku duka Jibrilu alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da ar-ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin. Allah ya ce ruhi mai amana shine mala'ika Jibrilu, shi ya saukar da alqur'ani. Muta'in thamma amin, wanda ake wada'a ne A can sama, sannan kuma mai amana ne. Da hatta muminai cikin aljanu, Allah ya gaya mana cewa wannan sifa ta amana yana daga cikin sifofinsu. Kisar Annabi Suleiman, lokacin da Annabi Suleiman yake tambayar mutanen fada cewa wane ne zai ayyukum ya'tuni bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye cikin ku zai kawo min gadan sarautar Bilqis gabanin su zo suna masu miƙa wuya gare ni? Allah ce qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Sai ifritu daga cikin aljanu ya tashi gaban Annabi Suleiman ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ne zan kawo maka gadon sarautarta tun kafin ka tashi daga fada, wa inni alaihi laqawiyyun amin, ni akan in kawo wannan abu ina da ƙarfi, lalle ina da ƙarfin da zan yi wannan, kuma ni mai amana ne. Wannan yana nuna maka girman sha'anin amana cikin kowane irin jinsin halitta. Allah subhanahu wataala ya kwarzanta lamarin amana, kwarzanta ta a cikin mutane, ya sanya ta ɗaya daga cikin manya-manyan ɗabi'un da annabawa suke shelantawa a cikin mutanensu don su samu yardar jama'a, don su samu yardar mutanensu cewa su manzanni ne ko masu amana. Ya sanya ta daga cikin sifofin wato mala'iku waɗanda Allah ya yi su tun asali ba sa saɓansa, amma duk da haka ake sifanta su da amana, saboda ka nutsu akan duka abin da za su zo da shi na wahayi ba za su ci amana ba. Shi yasa Alƙur'ani Allah ya ce mai amana ne ya kawo shi. Haka nan a cikin jinsin aljanu, su ma duk wanda zai tashi zai bayyana nagartarsa to yakan faɗi sifar amana. Wannan yana nuna maka ashe amana ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma daga cikin abin da zai ƙara nuna maka girman sha'anin amana, duk wanda yake da amana shi ya cancanta a ba shi aiki, a ɗora masa wani nauyi na al'umma. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je Madian ya taimaka ma waɗannan 'yan mata biyu, 'ya'yan wani dattijo na ƙwarai a garin da suka kasa isa wajen shayar da dabbobinsu, ya taimaka musu. Ɗaya daga cikinsu take ba wa mahaifin shawara, ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Ce ya babana, ka ɗauke shi aiki, ka ba shi aiki, domin wanda ya fi cancanta ka ba wa aiki shine mutumin da yake da ƙarfin da zai yi aikin kuma mai amana. Wanda yake nuna maka duk wani aiki da za ka sa a matsayinka na shugaba, to ka danka shi a gurin mutumin da yake da amana, yana iya aikin da ka sa shi, sannan kuma ya zamo mai amana. Ba kawai ka dubi ɓangaren ya iya ba, ko ka dubi ɓangaren kawai ya yi mu, ko da shi aka yi mu, ko ya mana hidima, ko kaza ko kaza. A'a, ka duba ka ga aikin da zaka ba shi zai iya aikin, yana da ƙarfin da ilimin da zai wannan aikin, sannan yana da amana. Lokacin da Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake rashin lafiyarsa ta ƙarshe, ya nuna mana cewa amana ba ƙaramin al'amari ba ce a wajen shugabanci, saboda Annabi ya kira shugabanci amana. Hadisin Abu Zar cikin Sahih Muslim da yake cewa innaha amana, shugabanci amana ce. To lokacin da Sayyidina Umar yake rashin lafiya, yana cewa law kana Abu Ubaidata hayyan lastakhlaftuhu. Da Abu Ubaida, sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, ya ce da yana nan da rai da shi zan nada muku khalifa. Fa in sa'alani rabbi, in naje ga ubangiji na Allah ya tambaye ni ya ka nada Abu Ubaida a matsayin khalifan musulmi, sai na Umar ya ce sai in ce ubangiji na sami'tu nabiyyaka sallallahu alaihi wasallama yaqulu huwa aminu hadhihi al-umma. Saboda ji annabinka yana cewa shine mai amana a cikin wani al'umma, ya bashi wannan title din.
Ya ba shi wannan wato sarauta ta aminu hadhihi al-umma. Wannan kuma ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da wafdu Najran, tawagar mutanen Najran, al-Aqib was-Sayyid, da wani daga cikin mutanen Najran, manyan mutane daga Najran, suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara. Kiristoci ne lokacin, ba musulmi ba. Suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Annabi ya karanta musu Alqur'ani, ya nemi su yi imani da shi, in kuma za su iya, to suna ganin abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, to shikenan su zo su yi mubahala, a yi tsinuwa. To shine ɗaya daga cikinsu ya ce, kan mu kuskura mu yadda mu yi wannan tsinuwa. Ce idan muka yi tsinuwa rishe ya tabbata mai gaskiya ne, to ba za mu ƙara albarka ba da mu da 'ya'yanmu duka. Saboda haka suka je suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu wani wanda zai jibinci al'amarinsu a Yaman, amma ya aika musu mutum mai amana, kada ya aika musu wani ba mai amana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la ab'athanna ilaikum aminan haqqa amin, zan aika muku mutum mai amana, mai amana da gaske. A lokacin da yawa daga cikin sahabbai kowa ya yi fatan a ce shi ne, ba wai don shugabancin ba, don ya samu wannan shaida ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce kowa ya riƙa tunanin, kowa ya riƙa fatan ina ma ina ma shine za a aika. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qum ya Aba Ubaida, ya Aba Ubaida, tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inna li kulli ummatin aminan wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida. Kowace al'umma tana da amini, amintacce, mai amana. Mai amanar wannan al'umma shine Abu Ubaida. Wannan zai nuna maka ashe wanda yake da amana shi ya cancanci ya zama shugaba a cikin al'umma, kuma shi ya cancanci a bashi aiki, a ɗora masa wani nauyi, saboda shi nauyin da za a ɗora masa sunan shi amana. To in ba mai amana ba, ba wanda zai kula da wannan amanar. Babu shakka duk sanda al'umma ta tsaya da kulawa da wannan janibi, ya zamana an riƙe amana, kowa ya riƙe amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, magidanci a gidansa, ɗan kasuwa a kasuwarsa, ma'aikaci a wurin aikinsa, wani shugaba a shugabancinsa, basarake a sarautarsa, kowane ya riƙe amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, to babu shakka za mu ga rayuwarmu ta gyaru. Duk wani abin da yake ya sha kanmu za mu ga mun iya fin ƙarfinsa. Za mu ga duk wasu matsaloli za su zo mana da sauƙi. Za mu ga al'amarinmu yana ƙara kyau, rayuwarmu tana ƙara kyautatuwa, ana samun walwala, ana samun kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk sanda aka rasa wannan kuma, to babu shakka rayuwa ce za ta lalace. In dai zai zanto amana ba ta da wato daraja a cikin al'umma, to rayuwar al'ummar lalacewa za ta yi. Saboda dukkan wani abin da yake kishiyanci amana sai ya tabbata cikin al'ummar. Sai an samu munafici, sai an samu zalunci, sai an samu algush, sai an samu ɗungushe, ƙeta, mugunta, yaudara, babu abin da ba za a samu ba. Saboda babu amanar. Amanar ita kaɗai ce za ta hana samuwar waɗannan abubuwa. Idan aka jingine ta wuri guda, to kuma dukkan wasu cututtuka da suke karya al'umma to za su yi kane-kane a cikin wannan al'umma, kuma babu inda al'amarinta zai kai. Babu abin da ya jawo mana halin da muke ciki a yau sai taɓarɓarewar amana ɗin da rashinta, yadda kowa kawai yana tunanin maslahar kansa ko maslahar ‘yan uwansa, baya tunanin maslahar al'umma. Abinda kawai kowa yake tunani me zai samu, me zai tara, a ce da shi wane ya hau matsayi kaza, wannan shine abin da yake gabansa. Saboda haka amanar da Allah zai ɗora masa, wannan ba ta gabansa kuma baya ganin nauyinta. Wannan yasa al'ummar musulmi a yau duk al'amuran ta ya lalace.
Muka wayi gari al'umma ce da la ta'rifu ma'rufan wa la tunkiru munkaran. Abin alheri bata san shi ba, sannan abin mummuna kuma ba za ta tsaya ta yaƙi da shi ba. Aka wayi gari rayuwarmu ta lalace, zinace-zinace sun yi yawa, shaye-shayen kayan maye suka yi yawa a cikin kashe-kashe da sace-sace da rashin zaman lafiya. Duk wanda in ka koma za ka ga tushensa rashin amana ne, rashin tsare amana ne. Inda za a tsare amana, to babu shakka abubuwa da dama za su yi sauƙi. Ba komai ne yake jawo, babu abin da yake jawo masiba irin wannan, wato rashin kiyaye amana. Mutumin da duk zai zamo bai riƙe amana ba, ya zama mai cin amana, to Allah zai jarrabe shi jarraba iri-iri tun a duniya. Allah ya jarrabe shi da cututtuka iri-iri saboda yadda ya ci haƙoƙin mutane, ya zalunci mutane, ya ci amanarsu. Haka nan duk al'ummar da ba za ta kiyaye amana ba, ita ma wannan al'ummar Allah zai jarrabe ta da ci baya, da lalacewar kasuwancinta, da lalacewar shugabancinta, da lalacewar tattalin arzikinta. Duk wani abu nata zai ɓalɓalce, ya lalace, su kurkuce, ba don komai ba saboda rashin amana, rashin kula da amana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa wannan al'umma cewa yana daga cikin alamomin alkiyama tozartar amana da lalacewarta a cikin wannan al'umma. Tozartar amana da lalacewarta a cikin wannan al'umma yana daga cikin abin da zai bayyana ya yi fantsama, ya yi yawa a cikin wannan al'umma har a daina ganin ma ba komai ba ne. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abu Huraira, a cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai wani bakauye ya zo ya ce, ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe alkiyama za ta tsaya? Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza duyi'atil amana fantazir as-sa'a. In aka tozarta amana to ka jira alkiyama. In aka tozarta amana ka jira alkiyama. Sai ya ce, kaifa ida'atuha ya Rasulullah, ta yaya za a tozarta amana? Annabi ya ce, idza wussida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Duk sanda za a ɗauki abu a ba da shi ga wanda ba ahalinsa ba, a ɗauki aiki a ɗau muƙami, amma a ɗora wanda ba ahalinsa ba, bai cancanta ba, a bar wanda ya cancanta. Annabi ya ce, to wannan shine tozarta amana. In kaga haka ta faru, to da alama ce ta cewa alƙiyama tana dab. Duk sanda aka rasa amana a cikin al'umma, to ma'aunin wannan al'umma yakan sakwarkwace, ya lalace, ya jujjuye. Kaga ana kiran gaskiya da ƙarya, ƙarya kuma ana kiranta gaskiya. Sai kaga wani yana ƙarya amma ana cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Mutane fa sun san ƙarya yake, in aka bar gurin shi za a ce ka ji maƙaryacin banza. Amma sanda yake faɗa ce ake gaskiya ne, gaskiya ne, ranka ya daɗe, gaskiya ne. Za a juya komai, sharri ya koma alheri. Sharri ne amma a riƙe kiran shi alheri. Tun da zarar aka ba shi wani mukami ya fara satar dukiyar al'umma, sai a ce yana samun alheri. Shi kai wani baka gani ba yanzu yana samun alheri. Dukiyar jama'a yake sata amma sunanta alheri. To haka za a yi ta canza abubuwa ana jujjuya su. To wannan shine alamar tozarta amana a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Ibn Majah, hadisi ne sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sayati ala nasi sanawatun khadda'a ko sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukazzabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwalu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida fi amri al-'amma. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wasu shekaru masu yaudara za su zuwa mutane.
Ana faɗi shekaru ana nufin mutanen da za su zo a shekarun su ne masu yaudarar. Jingina shekarun, jingina yaudarar zuwa ga shekaru majazi ne, amma ana nufin su waɗanda wato za su riski shekarun, waɗannan su ne masu yaudarar. Nabi ya ce waɗannan shekaru mayaudara za su samu mutane, yusaddaqu fiha al-kadhib, za a riƙa gaskata maƙaryaci, wa yukazzabu fiha as-sadiq, a ƙaryata kuma mai gaskiya, wa yu'tamanu al-kha'in, maha'inci a bashi riƙon amana, maha'inci ne amma bashi riƙon amana, wa yukhawwanu fiha al-amin, mai amanar kuma a tuhume shi da cin amana. Mu duba rayuwarmu a yau, mu ɗora ta akan sikelin wannan hadisi. Shekaru ne masu yaudara, mayaudara a cikinsu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce yusaddaqu fiha al-kadhibu, maƙaryaci a riƙa ce masa mai gaskiya, wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi, ce masa maƙaryaci, wa yu'tamanu al-kha'in, a ɗauko maha'inci macuci wanda an ga ha'incinsa, an ga cutarsa a wasu lokuta, amma ɗauko amana idan ga masa, ana gani kuma kowa ya gani. Sannan wa yukhawwanu al-amin, wanda kuma aka sani mai amanar ne, sai a ta masa zagon ƙasa, a ta masa yarfe, ta ƙarerayi a kansa har a ɓata shi. Zai ce wa yantiqu fiha ar-ruwaybida fi amri al-amma, wani ƙasashe ya riƙa magana akan al'amarin al'umma, shi zai riƙa magana da yawon al'umma, shi zai riƙa ba da yadda za a yi, ya riƙa faɗar ga yadda za a yi a fita daga kaza, kuma wani ƙasashe ne gasajje. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me ake nufi da ƙasashe? Ya ce ar-rajulu tafih, banzan mutum, banzan bazara, banzan banza, amma kuma shi ne in ya faɗa shi kenan, kowa kuma dole ya shiru, ba wanda ya sai magana, tashi ta yanke ta kowa. Ka ɗauki wannan hadisi ka duba yadda rayuwa take a yau. Kusan duk abin nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacinsa babu su, amma ya ce za a zo waɗannan shekarun za su. To wannan yana nuna maka yadda abubuwa, wato duk wani ma'auni zai lalace. Za a juya ma'aunai, maimakon su nuna abin da yake na hakika kuma sai su nuna wani abu daban. Shi yasa kaga ashe a sako kula da amana da kiyaye alkawari da kai yarjejeniya da mutane cikin sifofin 'yan aljanna, sifofin masu gadar firdaus, aka bai cewa eh lalle lalle abu ne mai girman gaske. Haka musulunci yake gina al'umma. Idan al'umma ta sake shi, to babu shakka za ta lalace. Kuma abin da yake faruwa kenan yanzu a ƙasashenmu, ba a ƙasarmu ba, a ƙasashenmu na musulmi duka. Yadda aka yi watsi da koyarwar musulunci, da yadda musulunci yake saita 'ya'yansa, yake musu kyakkyawar tarbiyya, yake gina su, ya gina ruhinsu, ya gina zuciyarsu, ya gina gangan jikinsu, ya gina musu tunani. Da aka tattara da wannan aka watsar, aka koma ana tunanin me mutanen yamma suke so kuma me suke yi, shi za a kwaikwaya. Har ya zamana su ta wani ɓangaren ma sun fi dama-dama a kanmu, saboda su ya alamuna zahirin min alhayatid duniya. To mu ba duniyar ba lahirar. Su sun san duniyar, suna tsayawa su gyara ta, domin a nan ne rabonsu yake kaɗai. Amma mu ba mu san duniyar ba, sannan kuma lahirar mun sake ta. Babu shakka idan muna son gyara, to dole mu faɗa wa kanmu gaskiya, dole mu yarda da cututtukan da suka mamaye mu. Ba cuta ba ce da ta shafi wani rukuni guda ɗaya cikin al'umma da za a ga cewa wannan rukunin shi kaɗai ne mai laifi, kamar yadda yawanci in aka ga lalacewa ta al'umma kawai saman ake kallo, sama ake ɗaga ana kallo, shi ƙasan ya manta cewa shi wanda yake can saman daga nan ƙasan ya tashi ya je sama, daga cikin bai tashi ba, wai wani ne aka jeho shi daga can saman ba. Ashe kaga lalacewa daga ƙasa take.
In ƙasar ta gyaru, shi wannan ai ba mai dawwama ba ne. In ya tafi ba sai ku sa mai kyan ba. To amma duk ƙasan ta lalace, ta gurɓace. To kuma sai ka ga waɗannan cututtukan da ake fama da su na rubda ciki da cuta da zalunci da rashin gaskiya, sai ka ga ba babba ba ƙarami, sai ka ga mutum kana tausayinsa, gayar tausayi, ka kirawo shi don ka taimake shi, amma kana ɗaukin wani abu ka ba shi don taimaka masa, shi kuma yana fara tunanin ta yaya zai cuce ka. Babu shakka in ba wannan muka gyara ba, to kuma mu da muga gyara, Allah ne ya sauke. Allah ce walladhina hum ala salawatihim yuhafizuna, su ne waɗanda suke tsare sallolinsu, suke tsare sallolinsu. Wannan sifa ce daga cikin sifofi na mu'minai. Al-muhafazatu ala salawat, tsare salloli shine yin su akan lokutansu da kula da rukunnansu da sharuɗansu da wajibansu. Wannan su ne tsare sallah. A baya can an ce, a farko can an gaya mana walladhina hum fi salatihim khashi'un, zace sifar farko da aka fara ambata ta mu'minai, fi salatihim khashi'una. Aka ambaci khushu'i wanda shine lubbin sallah, shine wato ainihin tsotsuwar sallah din kanta. To sai kuma aka rufe da maganar sallar har ila yau, amma aka yi maganar kuma muhafaza, saboda duk abubuwan tare suke. Babu wanda zai kasance mai muhafaza, mai kiyaye sallarsa sai wanda yake khushu'i a cikinta. Wanda yake khushu'i a cikinta shine zai kiyaye rukunanta, shine zai kiyaye wajibanta, shine zai kiyaye sharuɗanta. Wanda baya da khushu'i ba zai yi wannan ba. Saboda haka aka fara da abin da shi zai haifar da wannan abin na ƙarshe da aka ambata. Sannan kuma wanda yake muhafaza akan sallarsa shine ake samun khushu'i tare da shi. Wanda duk baya kula da sallar ba za ka yi taɓa samun khushu'i ba. Wanda sallah sai ya ga dama yayi, ko kuma yana iya barin lokacinta ba ya fita sannan ya tashi ya yi ta, to wannan ya kake tsammanin in ya shiga yin ta zai tsaya yi ta a nutse? Ba za ta samu a nutse ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya buɗe maganar sifofin mu'minai da sallah, ya rufe kuma da sallah. Aka faɗi khushu'i, sannan ƙarshe aka faɗi muhafaza, shine kiyaye sallar. Waɗannan abubuwa kuma biyu tare suke, tare suke. Kuma dan a nuna maka cewa duk mutumin da zai kula da sallarsa da khushu'i cikin sallarsa, to sifofin da suke tsakankanin su ɗin nan da aka ambata duka, anil lagwi mu'ridun, lizzakati fa'ilun, li furujihim hafizun, to duk za a same su tare da shi. Idan zai kula da khushu'i da muhafaza akan sallah farko da ƙarshe, to duk sauran za su samu. Saboda haka akwai hikima ba ƙarama ba ta jawo hankali zuwa ga a buɗe sifofin nan da sallah, maganar khushu'i a cikinta, a kuma rufe da sallah maganar muhafaza, wato tsare ta, tsare lokacinta da tsare rukuninta da sharaɗinta da wajibinta, don a nuna maka cewa sauran sifofin duka in wannan bata samu to sauran ba ta samu ba. Saboda haka in ana son a samu mutum mai amana, mai gaskiya, mai fitar da haƙƙin Allah daga cikin dukiyarsa, mai amfani da lokacinsa yadda ya dace, da kaucewa dukkan wasu maganganu marasa ma'ana, marasa tushe, to ana so a same shi, a sami mai sallah mai kula da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah. Ku sani mafi alkhairin ayyukan ku shine tace sallah. Duk wani abu da zaka yi da gaɓoɓinka na ibada, sallah ce gaba. Duk wata ibada da zaka yi, sallah ita ce a gaba. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah kaffaratun lima bainahunna. Salloli biyar da kuma sallar juma'a zuwa wata juma'a suna kankare laifuffukan da suke faruwa tsakaninsu. Wato sallar azahar zuwa la'asar tana kankare abin da mutum zai yi na laifuffuka a tsakanin waɗannan salloli biyu. Azahar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, isha'i zuwa asuba, asuba zuwa azahar.
Haka nan juma'a sati zuwa wani sati, shi ma idan mutum yayi, Allah zai kankare masa laifuffukansa. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عند انصرافنا من صلاتنا هذه. Bayan mun gama sallar azala, wato mun gama wannan sallah ko sallar la'asar, Annabi ya gaya mana hadisi. Faqala, sai Annabi ya ce da mu: ma adri uhaddithukum bi shay'in aw askut. Ban sani ba, ba ku wani hadisi ne ko in shiru in ƙyale ku? Sai suka ce: ya Rasulullahi, in kana khairan fa haddithna, in abu ne mai daɗi a gaya mana, wa in kana ghaira zalika, in ba daɗi kuma, fallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa suka sani. An ga a gaya mana, to a gaya mana, mu yi haƙuri. Kuma an ga za a janye mana, to ga dai da sahabbai suke ansa. Shine Annabi sai ya ce da su: ma min muslimin yatatahharu fayutimmu at-tahura alladhi kataba Allahu alayhi fayusalli hadhihi as-salawat al-khams illa kanat kaffaratin lima bainaha. Allah shi abu ne mai daɗi. Dan sun fito daga masallaci ne. Sai ce ga muku hadisi ko in shiru? Ya Rasulullahi, inda daɗi a gaya mana, kuma da tada hankali to Allah dai da manzonsa dai su suka san me kama. To sai Annabi ya ce da su: ma min muslimin, babu wani musulmi, kowane musulmi, da su da musulmin da zai rayu na ƙarshe a duniya, babu wani musulmi da zai yi tsarki, ya cika tsarkinsa, wato ya alwala, ya cika alwalarsa kamar yadda Allah ya farlanta masa, to yayi cikakkiyar alwala, sannan a yi waɗannan salloli biyar da shi, illa kanat kaffaratin lima baina, face sallolin nan sun kankare masa wasu ‘yan laifuffukan da ya yi a tsakankaninsu. Sai kaga almuhafaza akan sallah abu ne wanda yake da girman gaske kuma yake da falala ga musulmi. Imam Tabarani ya fitar da hadisi daga Abu Darda radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: khamsun man jaa bihinna ma'a imanin billahi dakhala aljanna. Abubuwa biyar duk wanda yayi zo da su ranar gobe kiyama tare da imani, to zai shiga aljanna. Abu na farko da Annabi ya faɗa: man hafaza ala salawatil khams, wanda zai tsare salloli biyar, wanda zai kiyaye salloli biyar, ala wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna, ya kiyaye alwalarsu, kiyaye ruku'unsu da sujjadarsu. Sannan abu na biyu, wa adda zakata an malihi tibatan biha nafsu, ya fitar da zakar dukiyarsa ya bayar yana mai jin daɗi, ba a takure ba, ba cikin jin haushi ba da damuwa. Wani dole yake ba da zakar, ba yana jin daɗin ta ba, dan kawai dai an sa masa ido. Saboda haka in aka rabu da shi zai iya dainawa. To wannan ba shi ake faɗa ba, ana maganar wallazina hum lizzakati fa'iluna, su ba da zakka tsimatan biha nafsu, yana mai jin daɗin yana fidda zakka. Wa hajjal baita in istata'a ilayhi sabila, ya je yayi haji idan ya samu ikon yin hajji. Wa sama ramadana, azumin ramadana ya zo kuma yayi azumi. Wa addal amana, kuma ya wato ya ba da amana, ya sauke amana. Ka duba abubuwa da suka zo a ayan nan, duk sun zo a nan. An yi maganar sallah, an yi maganar zakka, an yi maganar amana, da Allah duk ya ambace su a cikin ayan nan, wanda ya ce kuma waɗanda suka sifantu da waɗannan sifa su za su gaji aljannar firdaus. To shi ma Annabi ya ce duk wanda ya zo wa Allah da su tare da imani, da ce qad aflaha almu'minun, tare da imani, da ce to dakhala aljanna, ya gama shiga aljanna. At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya fitar da riwaya daga Tariq ibn Shihab, yake cewa wata rana ya kwana a wajen Salman al-Farisi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ibada.
Ce ya je gurinsa ya kwana a wajensa ba don kuma don ya ga irin ƙoƙarin da yake yi, don shi ma ya kwaikwaye shi, irin ƙoƙarin da yake cikin dare na tashi ya yi ƙiyamun laili. Da ya kwana da ƙarshen dare, abin nan Salman bai tashi ba sai a ƙarshen dare, sai ya tashi ya yi sallah. To shi Tariq ibn Shihab ya zaci abin zai faka, tsammaninsa ana isha'i ya ci abinci ɗan huta, to zai tashi ta sallah ne. Sai ga sai da ya je ƙarshen dare. Daman kuma wannan a sunna fisan a bari a ƙarshen dare lokacin da Allah subhanahu wataala yake sauka duniyar abin da duniya mafi kusa, yana shelar wane mai neman gafara in gafarta masa, waye mai roƙo in bashi, waye mai addu'a in ansa masa. Yasa ake son wannan lokacin hina yabqa thuluthul akhir min al-layl. To shi Tariq ibn Shihab ya zaci cewa wannan sahabi zai cika sallar daransa da salloli, sai ya ga sai da ya bari ƙarshen dare sai ga tashi yayi sallah. Sai ya ce da shi, sai yake gaya wa Salman, ga yadda na yi tsammanin zan ga kana ibada, sai kuma gashi na ga ba haka ba. To shine sai Salman yake cewa da shi, hafizu ala hadhihi as-salawat al-khams, ku kiyaye waɗannan salloli biyar, ku kiyaye waɗannan salloli biyar, fa innahunna kaffaratun li hadhihi al-jarahat ma lam tusab al-maqtala. Ce ku kiyaye waɗannan salloli, su ne za su zama muku kafara na waɗansu ‘yan laifuffukan nan da kuke yi, matuƙar laifin bai kai ga makasa ba, wato bai kai ga manyan laifuffuka ba. Idai ‘yan laifuffuka ne da za ku riƙa yi ‘yan saga'ir, to waɗannan sallolin duk za su wanke muku su, matuƙar laifin bai kai zuwa makasa ba, wato kabira. To duk wannan yana nuna maka girman tsare sallah da kula da su. Sai Allah ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare salloli da sallar nan ta la'asar, sallah mafificiya. Ku tsaya ga Allah kuna masu nutsuwa. Allah ce ulaika humul warithun, waɗannan su ne magada. To waɗannan da kuka ji sifofinsu daga imani da khushu'i da ba da zakka da kaucewa lagau da ba da zakka da kiyaye mutunci da kiyaye farji da kuma riƙe amana da kula da alkawari da kiyaye sallah, to waɗannan su ne magada. Ce su ne magada, za su gaji gidajen aljanna ranar gobe kiyama. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah da Baihaqi a cikin Shu'abul Iman da wasu daga cikin malaman hadisi da sanadi sahih. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma minkum min ahadin illa wa lahu manzilani, manzilun fil janna wa manzilun fil nar, fa idza mata fadakhala an-nar waritha ahlul jannati manzilahu, fadhalika qawluhu ta'ala ulaika humul warithun. Nabi ya ce ba ɗaya daga cikin ku face yana da gidaje guda biyu, ba ɗaya daga cikin ku face gidansa biyu ne a ranar gobe kiyama, gidansa ɗaya a aljanna, gidansa ɗaya a wuta. Idan yayi kuskure, yayi kasada, ya mutu ya tafi wuta, to ‘yan aljanna sai su gaje gidansa. Nabi ya ce wannan shine faɗar Allah, ula'ika humul warithuna, waɗannan su ne magada. Shine abin da malamai suka ce. Hadisin yana nuna cewa duk mutum yana da gidaje guda biyu, gidansa nan, gidansa aljanna, gidansa a wuta. Idan mumini ya mutu akan imaninsa zai gaji, zai tafi gidan aljanna, ko da ya je wuta zai koma ya tafi gidansa. Dan wuta yana da gida aljanna, saboda haka yi kafirci yake yadda ya imani, ko ya imani ya kafirce wa Allah, ya mutu akan kafirci ya tafi wuta, wuta ta riƙe shi, aka hana shi fita, to can gidan nashi na aljanna mu'mine ne za su gaje shi, da gidansa da iyalansa da aka tanadar masa. ‘Yan aljanna horul ai duk da kayan alatu da kayan jin daɗi da aka tanadar masa, dai aljanna ne za su yi hijacking ɗin wannan. Sannan Shi kuma kai kuma mumini da aka tanadar maka da wani can, in ka bijire ka yi taurin kai a kai ka can, su kuma za a haɗa musu can a ce to duk ku ƙara da azabar da masibar da bicizan da kunamun da kowane tsiya da suke ciki, a ce duk an ƙara muku kuma. Allah kiyashe mu. Allah ce ulaika allazina yarithuna al-firdaus ulaika humul warithuna, waɗannan su ne magada. Me suke gada? Allazina yarithuna al-firdaus, waɗanda suke gadar aljannar firdausi. Aljannar firdausi ranar gobe kiyama, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce aljannar da muke gadarwa mai takawa daga cikin bayan. Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ce waccan aljannar mai matsayi ita ce aljannar da za a gadar muku da ita a dalilin da abin da kuke aikatawa. Firdausi ita ce a'lal jinan wa awsatuha, ita ce tafi kowace, daga ita sai al'arshin Ubangiji. Wasu aljanna hawa hawa ce, gurufatun ne, hawa hawa ne. To wanda suke can ƙololuwa su ne ‘yan Aljannatul firdaus. Sannan daga aljannar firdaus sai arshin Rahman, kuma daga aljannar firdaus ce ta tafajjaro anharul janna, duk ƙoramin aljanna ɗin nan da ake magana, da zuma, na madara, na ruwa, na menene, duk daga can alfirdaus nan ne maɓuɓɓugarsu, daga nan suke ɓuɓɓugowa. Kalmar firdaus yana nuna wani gidan gona, wani lambu mai kayan marmari mai ban sha'awa, wanda ya haɗa duka nau'ukan dangogin kayan marmari. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa fa idza sa'altumullaha fas'alul firdaus fa innahu awsatul janna wa a'lal janna wa fawqahu arshur Rahman wa minhu tafajjaru anharul janna. Yace in za ku yi addu'a, ba za ku roƙi Allah aljanna, to ku roƙe shi firdausi. In za ku roƙe shi, ku roƙe shi da babban masaki, ku roƙi firdausi. Fa innahu awsatul janna, shi yafi tafi kowace aljanna lagwada, tafi kowace falala. Sannan wa a'lal janna, ita ce tafi kowace ƙololuwa. Wa fawqahu, saman wannan firdaus, arshur Rahman, al'arshin Allah ne mai rahama. Sannan daga wannan aljannar firdaus ne sauran ƙoramu duka suke bubbugowa na aljanna. Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa Ummur Rabi, Ummur Rubayya bint al-Bara, haka yazo a riwayar, amma bint an-Nadr ce. Rubayya bint an-Nadr ibn Zamzam, wato kamar amma ce gurin Anas dan Malik. Ita ce Ummu Haritha, uwar Haritha ibn Suraqa. Ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Nabi Allah, ya annabin Allah, ala tuhaddithuni an Harithata, ba za ka bani labarin Haritha ba? Haritha ɗin nan ɗanta ne, an kashe shi a yaƙin Badar, amma abin da ya kashe shi shine wani wato abin nan wata kibiya da ta kuskure, ba shi aka yi niyyar harbi ba, an harba sai ta kuskure, sai ta same shi, sai ya shahada. To sai take cewa ba ni labarin sama na, fa in kana fil jannati sabartu, in aljanna yake sai ya haƙuri, domin abin da ta ɗauka tunda ba kafirin ba shi ya niyyar kashewa ba, kafirin wani ya niyyar harbi, sai kubiyar ta kubuce ta same shi, to ko shi ba shahidi ba ne. Ta ɗauka shahidi shine wanda aka kafiri ya neme shi da kisa kuma ya kashe shi, haka ta zata shahidi. To shi kuma wannan usiba bi sahmin gharb, kamar da yake cikin wato wani kubutaccen ko kautaccen abin nan, kautacciyar kibiya ce ta same shi ta kashe shi. Sai take tattoshi ko ba a cikin shuhada uku. To amma dai a bata labarin wani hali yake ciki, in yana aljanna shikenan ta dangana ta ƙara haƙuri. Wa in kana ghaira zalika ijtahadtu alayhi fil buka, ko ba haka ba ne to in ta masa kuka. Sai annabi ya ce ya Umma Haritha, innaha jinanun fil janna. Annabi ya ce Umma Haritha, aljanna fa ba ɗaya bace, da yawa ne. Allah ce wali man khafa maqama rabbih jannatan wa min dunihima jannatan. Guda nawa kenan? Hudu. Nabi ce innaha jinanun, ba aljanna ɗaya bace, aljanna ce da yawa.
Wa inna ibnaki asaba al-firdaus al-a'la. Ɗanki fa yana can firdaus ta ƙololuwa. Allah ka samu daga ciki. Allah ce hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikinta. Da wannan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tasowa ba a yi sallama ba. Kai edit abin nan. Ka ka'ida sai na gama.